Malam yake cewa daga cikin wasiyar da ya kamata, in an ce wasiya, umarni na musamman, wata nasiha ce ta musamman daga abin da ya kamata mumini ya kula da shi a waɗannan kwanaki guda 10, azumi. Lallai yana da kyau ya kula da yin azumi a irin waɗannan kwanakin guda 10, domin azumi yana da falala babba, in ji malam. Ya ce sahabbai sun kasance suna tambayar Annabi an afdal amali, wani aiki ne ya fi ne? Wannan su sahabbai haka suke, kullum za su tambaya Annabi, ya Rasulullahi, wace ibada ce ta fi falala a wajen Allah? Ya zo daga Abi Umamatul Bahili, ya ce ya Rasulullahi, murni bi amalin, umarce ni da wani aiki wanda shine fiyayye. Sai Annabi ya ce alaika bi sawmi, lazamci yin azumi malam, fa innahu la idla lahu, babu wata ibada sama da azumi. Ya ce ya Rasulullahi, umarce ni da wani aiki fiyayye, an gane, sai ya ce ka lazamci yin azumi, fa innahu la idla lahu, babu wata ibada sama da ita. Sai malamai suka ce babu wata ibada da ake wuni guda ana yi kamar azumi. Inda wahala ka wuni kana sallah, da wahala ka wuni kana karatun Qur'ani, an gane ko? Azumi ne za a ga tun daga hudowa alfajir sai rana ta faɗi. Saboda haka suka ce fiye ibada ce. Idan da hali Allah ya yassare ma kai azumin kwanaki 9 nan gaba ɗaya. Idan babu hali, kar ka yadda kai sakaci ba kai azumin ranar Arfa ba, domin ranar Arfa, malam, Allah ya tafi duk shauran ranakun falala. Kuma azumin ranar Arfa yana kafara na zunubin shekara guda biyu, shekarar da ta gabata, wacce wannan watan shine na ƙarshen shekarar da ta gabata, shekarar da muke ciki yanzu kenan, da kuma shekarar da za ta kama nan gaba, shine idan wannan watan ya mutu, Zulhijja kenan. Lalle a kula da yin azumin ranar Arfa. In Allah bai kaddara ma kai gaba ɗaya ba, kuma Allah ya kaddara ma yanzu kai na Litinin, sai kai na Alamus, duk yana da falala, saboda Litinin da Alamus kuma azumin ranakun yana da falala. Kaga ya ƙara samu, ina fata an gane ko? Sai ka ƙara yin Litinin mai zuwa, dan Litinin mai zuwa daga ita kuma sai me? Sai Talata. Kaga Litinin ma sai ka yi, Talata ma ka yi. Kaga ka yi me? Talata ranar Arfa kenan. Litinin kuma dama yana da falala a ainihin ranaku na sati, an gane? Yin azumin Litinin da yin azumin Alhamis, malam, yana da falala. Allah ya datar da mu. Malam ya ce falala daga cikin aikin da ya kamata a yi a wannan kwanaki guda 10, alwasiyatu sabi'a kenan, khatamul Qur'ani, hada alqur'ani. Kai lalle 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 a nema wasiya ta musamman, malam, ka kula da sauka alqur'ani a kwanakin taran nan. Inda hali duk kwana 3 kai sauka, an gane? Duk kwana 3 kai sauka. In ba hali, to ka karkasa alqur'anin zuwa gida 10, kamar yadda nan ya kasa mana shi. Ina fata an ga dama za ka yi izifi shida shida. Ina da wani qur'ani mai izifi shida shida. Idan kullum za ka yi shida, to a kwana 10 za ka hada. Da Allah ana gane. An kuma abin da aka fi so, ina laifin duk kwana 3? Dan Annabi ya ce ba a son a yi sauka ƙasa da kwana 3. Ka ce za ka yi sauka a kullum a kullum, ba za ka fahimta sosai ba. Annabi ya tsaye da mu ne kwana 3, kwana 7, kwana 10, kwana 20, kwana 30, kwana 40. Shine irin yadda Annabi ya tsara da bakinsa. Kar ka yadda ka haura kwana 40 baka sauke alkur'ani ba. Amma abin da aka fi so duk kwana 3, an gane? Sai wanne aka fi so? Kwana 7. Sai wanne aka fi so? Kwana 10. Sai wanne aka fi so? An gane? Kwana 20. Sai wanne aka fi so? Kwana 30. Sai wanne? 40. Haka Annabi ya jero wa Abdullahi dan Amru, ya ce kar ka yadda ka yi kwana 40 baka sauke alkur'ani ba, gafalar ta yawa. To wanda hali a yi iya ƙoƙari a haɗa alkur'ani, malam, a kwana nawa? A ranar 10. Shine inda nan ya karkasa mana shi, ya ce Bakara, Ali Imrana rana ta farko, minan Nisa'i ilal An'ami rana ta biyu, daga suratul Nisa'i zuwa An'am, sai daga min al-A'raf ila Tauba rana ta uku, min Yunus ila al-Hijr rana ta huɗu, min an-Nahl ila al-Anbiya'i rana ta biyar, min al-Hijji ila al-Qasas rana ta shida kenan, min al-Ankabuti ila Sad rana ta bakwai kenan, min az-Zumari ila Qaf rana ta takwas, min az-Zariyati ila al-Mursalati rana ta tara, zul juzu amma ranar sallah kenan. Ranar sallah ya ka hada, inda hali ka hada mana ranar Arfa, ai ya fi ta ranar sallah, kada kuma yanke yanken nama da shagala. Amma abin da yasa ake so ranar sallah ma karanta alqur'ani, duk kuma ranakun nan guda 10 ranar sallah ta fi su falala. Amma ya ga mun shagala kawai, malam, da ci da sha kawai da wadaka da hayaniya, ba za a ga mun keɓance wannan ranar da wata ibada ba, wanda ita ce rana ta ƙarshe. Ita ma kalli zamci biyayya ga Allah wannan ranar, dan rana ce ta ƙarshe, malam. Wasiya ta takwas, al-ikisaru min zikirillah, yawaita ambatan Allah a wannan kwanakin, malam, umarni ne na Allah, wanda wasu malaman sun ce wajibi ne ma. Allah yana cewa wa zkurullaha fi ayyamin ma'lumatin wa yadhkur smallahi fi ayyamin ma'lumatin. Allah ya umarce mu da lallai mu rinka yawan ambatansa a kwanaki sanannu.
Ibn Abbas ya ce kwanaki sanannu su ne ayyamul ashir ɗin nan wanda suka fara daga jiya. Lallai a yawaita ambatan Allah a ciki. A wani hadisi annabi ya ce fa akathiru, kaga umarni ne, ku yawaita fihinna a cikin waɗannan kwanakin, min at-tahlili wat takbiri wat tahmidi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Yadda ne din haka ake so ka yawaita yi, kuma ka ringa daga sautinka kwararo kwararo, hanya hanya, an gane ko, a kowane lokaci. An gane, Abu Huraira da Ibn Umar idan waɗannan kwanaki suka kama, fita suke kwararo kwararo su tafi har kasuwa, dan waje ne na gafala, su daga sautin su suna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Jama'a, kabarbarin nan, zikirin nan ya kasu gida biyu, akwai mutlaki, akwai muqayyadi. Daga ranar da watan ya kama ake so a ta yawan zikiri, an gane, ba shi da wani lokaci, a ta yi, shine ake kira mutlaki. Wanda ake cewa muqayyadi, daga ranar Arfa to ana son kuma duk sallah a ringa yi, shi kuma wannan shine muqayyadi. Duk sallah a ringa yi, duk sallah a ringa yi, a ringa yi din ma a koda yaushe, kuma duk sallah a ringa yi tun daga ranar Arfa har ranar sallah, har ɗaya ga sallah, har biyu ga sallah, har uku ga sallah. Lallai an wajabta mana wajen wasu malaman a duk sallah, amma sai ga an yi sallah malam an yi shiru. Yanzu garin nan tun daga jiya da ya fara, ka je wani kabar bari a garin, ka ji an barke ana kabar bari, shiru. Wannan ba daidai ba ne, gafala ce malam. Umarni ne na Allah, wasu ma sun ce wajibi ne. An gane, ga annabi ya ƙara tisawa, fa akthiru, ku yawaita. Aka an gane, an samu kabarbarin nan da la ilaha illallah nan da tahlili, an samu nau'i nau'i daga sahabban annabi, amma ba a rawaito mana wanda aka ji annabi yayi ba. Amma an rawaito mana daga sahabbai, shikenan, sun ji daga bakin annabi ne. Akwai na Abdullahi dan Mas'udu da Sayyidina Aliyu: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Malamai suka ce a cikin kabarbarin nan ka na Abdullahi dan Mas'udu yafi, shine wannan da na karanto: Allahu akbar, Allahu akbar, kabarbari guda biyu a farko, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, kabarbari guda biyu a farko, sai a hada da la ilaha illallah a tsakiya, sai a ƙara kabarbari guda biyu, sai a ce walillahi alhamdu. Shi muka fi yawan yi, shi muka fi sani. To malam, a ɗauke shi ya fi falala ne, wataƙila sai sa aka fi sanar da mu shi. Amma akwai na Ibn Abbasin kabarbarin, an gane ko, akwai na, an gane, Salman al-Farisi, akwai na, an gane, Hasan al-Basri, duk sun inganta waɗannan sigogin. An gane, akwai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akwai Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabiran, Allahu akbar wa ajallu, Allahu akbar ala ma hadana. Ibn Abbas kenan yana yi. Amma a wannan kaji an ce la ilaha illallah, yasa malamai suka ce a ɗau sigar Abdullahi dan Mas'ud ya fi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kaji akwai la ilaha illallah, kaga an hada da annabi ya ce min at-tahlili wat takbir wat tahmidi, an yi hailala a ciki, an yi kabarbari, an yi tahmidi. An gane, in ka je gidanka ka daga sauti kai ta tayi, in ma ba za ka yi a ƙofar gida ba, dan iyalanka su ji, za su tuna ke ma kina girkinki, kana shararka, kana wankinka, kana wani aiki. A yawaita da hannun jima an yi shiru, sai a daga sauti: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi. Abin da aka fi so kenan. Lalle a kula malam, a waɗannan kwanaki sabon annabi suna raya waɗannan kwanaki da zikirai, an gane, a hanyoyi, zikirin ma kuma aljahari. Mu yanzu wai nauyi muke ji, wai kunya muke ji, a kasuwanni da hanyoyi, don su tunasantar da gafalallu, don su raya zukata wanda suke ƙeƙasassu, don su sanar da mutane sunna ne wannan zikirin, sunna ne. Jama'a, kaga ba ma yi, mu daure mu ma mu raya. Malam ya ce wasiya ta tara, a sadaka. Sadaka wannan watan, wannan kwanakin ana son a yawaita yin sadaka jama'a, domin yana daga cikin mafi girman, an gane, abin da Allah yake so. An gane, sadaka, sadaka, Allah yana son sadaka. Sannan tana da cikin alhairi, ayyukan da take jawo alhairi kuma take jawo albarka a rayuwa. Don haka ya dan uwana, malam ya ce Allah ya murra alayka yawmun, kar ka yadda wata rana ta shige daga cikin ranakun nan guda tara a ce baka yi sadaka ba.
Ya ce illa wa qad tasaddaqta bi shay'in, lalle kai sadaka da wani abu, qalla aw kafura, duk kankantarsa, ko mai yawa ko kaɗan ko mai yawa, daure ka yi, domin Allah baya tozantar da ladan, an gane, wanda ya aikata yake kyakkyawa, duk kankantarsa kai mala. Ya ce domin sadaka tana buɗe ƙofofin arziki mala, tana buɗe ƙofofin rahama. An gane, Allah Maɗaukakin sarki yana da wani mala'ika da ya wakilta shi a kullum yana cewa Allahumma adi mumfiqan khalafan wa adi mumsikan talafan. In ka da wannan hadisi, kullum ka ringa sadaka, dan mala'ikan yana cewa Allah, duk mai bayarwa ka linka mar kamar yadda abin da ya bayar, an gane, kuma linka mar ma. Duk wanda baya bayarwa, Allah ka jarabar da talauci, ka hallaka mar dukiyar. Karɓaɓɓiya ce addu'ar mala'ika. Kuma mun sha gani, duk inda ka miƙa ya ga Allah ya miƙo ma linkin abin da ka bayar. Duk inda ka bayar sai Allah ya miƙa ma linkin abin da ka bayar. Imam Ibn Qayyim ya ce kai, falala tana sadaka tana da tasiri babba, tana na wajen ije bala'i da masifu malam, ko da fajiri ne ya sadakar kuwa, ko kafiri ne ya ballanta na musulmi. Ya ce ga kaɗan daga cikin falala ta sadaka wanda suka tabbata suka inganta. Na farko dai, tamhu zunuba wa tukaffiru al-khataya. Kaga sadaka malam tana kankarar zunubai, tana tafiyar da ɗirka ɗirkan zunubai da ƙanana. Wannan hadisi ne ingantacce. Na biyu, tubariku fil mali wa taziduhu. Sadaka tana ƙara albarkar dukiya, tana ƙara dukiya. Duk mai yin sadaka dukiyarsa ba ta ƙarewa, saɓanin shaidan da zai ta zaga ka in ka bayar za ta ƙare, kaga cutar da kai zai. Na uku, tudfi'u ghadabar rabbi. Shi ma hadisi ne gangariya. Sadaka tana kashe fushin Allah. Ga yadda ake lallasar Allah in an ya fusata. In ka yi wa Allah laifi ya fusata, to ba ce ake Allah ya haƙuri ba, ya haƙuri, sadaka ake yi. Ana yin sadaka sai fushin Allah ya sai ta kashe. Ta tsufi gadabar rabbi, haka annabi ya ce, tana kashe fushin Allah. Kun ga yanzu al'ummar musulmai kenan, da za mu yi waje sadaka a ƙasar nan, ina sa ran wallahi Allah zai ije mana masifu da bala'i, dan akwai alamun Allah ya share mu saboda sabon mu, sai yasa bala'i da masifa ya dame mu a wannan ƙasa ta mu. Ya za mu lallashi Ubangiji? Mu yawaita sadaka ya bayan Allah. An gane ko da an ce sadaka sai talaka ya rinka hararowa wai mai kuɗi yake nufi. Wannan ba daidai ba ne malam. Duk inda Allah ya sare ma, duk kankantar abin da yanzu maka ba da, duk kankanta ka bayar. Sadaka tubariku fil umri, na huɗu kenan malam, tana sa albarka a rayuwa. Rayuwar mutum albarka take inda yana yin sadaka. Ta biyar, ta kuna sababan fi shifa'il maridi. Sadaka malam sababi ce ta warkar da rashin lafiya. Cuta ta dame ka, cuta ta damu babarka, ta damu ɗanka, ta rinka yin sadaka da niyyar Allah ka warkar da babana, Allah ka warkar da ni, sai Allah ya yi. Annabi yana faɗa a wani hadisi ingantacce, tadawu maradakum bi sadaqati. Ku warkar, an gane, ku warkar da marasa lafiyan ku ta hanyar yin sadaka. Dan Allah ana ganewa. Anan ne na sha ba da wani labari waƙe yi malam, an gane, da wani limami ne na Saudiya yake bare, ya ce wani balarabe ne babban bawan Allah ya zo yake bashi labari, ya ce yana fama da ciwon zuciya. Ya je ƙasar Turai aka auna shi, dan ba za ka yadda ma aiki a inda ba su kware ba, ballantana ciwon zuciya mummunan ciwo ne. Ya je suka auna, suka auna, suka ce lallai aiki za yi mara, amma ya je ya sallama da iyalinsa ya dawo kawai ya mara aikin nan, dan dole ce, ka'ida ce. To yana dawowa ya ce kafin ya koma, cikin ikon Allah sai ya shiga ainihin wata mayanka zai so nama. Kawai ya ga wata dattijuwa tana tattara kashin da ba shi da komai malam, irin kashin nan da an zubar da shi malam, an gane, tana tattarawa. Ya ce baiwa Allah, me zaki da wannan kashin? Ta ce zuwa nake zuba shi a miya saboda ina da yaya marayu, sai mu ringa dan tsatsotsa, mu ringa dan tsatsotsa, ka ji naman da za ta ci babu. Ya kama hannunta ya ce zo mu je. Ya samu wani mai ainihin sai da nama, ya ce kullum a bata kilo kaza na nama, kullum ne zan ringa biya. Kawai ya tura kuɗin. An gane malam, ta ji nama ta tafi ta je ta dafa malam. Shikenan ya ce ya gama malam ya tafi, ya je ana auna shi a ƙasar Turai ɗin nan da ya je, sai aka ce ai ya warke. Suka yi ta bala'i, ina ka je aka ma aikin nan, saboda ba su taskar kuɗinsa ba. Suka yi ta bala'i malam, ina ka je aka ma aikin nan? Ya ce kun ga wallahi ba inda na je, amma ina sa ran watakila ga dalili, dan tun daga ran da na yi wannan sadakar na wannan baiwa Allah na fara jin sauƙi a jikina, ina jin dalilin da yasa kenan na warke. Ya faɗi labarin nan shine har ya zo ya samu wani babban limami a Saudiya ya gaya mara, ya ce kaji kaji malam ya warke su malƙalau. Hadisin annabi ne, kana son ka warke rinka yawan sadaka, sai ga Allah ya yaye ma musifu da bala'i. Na shida, an gane, ya ce tudfi'ul masaiba wala balaya bi iznillah. Sadaka tana ije musibu da bala'i. Ina umartar mu yawa ko ainihin al'ummar Najeriya gaba ɗaya mu yawaita yin sadaka dan Allah ya ije mana bala'in Tinubu. Billahi allazi muka yi da gaske Allah zai ije mana bala'in, dan yanzu ya tunkaro cewa yake shi horo ne ma, ya fi ƙarfin kowa.
Mu mun san bai fi ƙarfin Allah ba, amma lallai mai yiwa ya fi ƙarfin waɗannan azzaliman yan uwansa. Abin da yake nufi kenan, dan azzalimi da azzalimin suna rigima, Allah fita yake daga harkar su, Allah baya shiga. In ka kalli tsaikai nazari, za ka ga duk azzaliman ƙasar nan, an gane, tunin yanzu za ka fi ƙarfin su, don su ma azzalimai ne, so suke su karɓi ƙasar su irin abin da ya yi. Amma wa mu talakawa, ana ganewa, mu za mu karatun ta nutsu, mu koma zuwa ga Allah a hususan waɗannan kwanakin, mu zige dantse da yin sadaka, an gane, da yin alheri, mu rinka tawassali da yaƙin alherin. Ya Allah, sadakan nan da ne, ya Ubangiji, ba dan komai na yi ta ba, na yi ta dan kai. Allah, ka yi mana bala'in Tinubu. Jama'a, ku ringa fade, ku ringa fade, ku ringa tawassali. Allah, ba mu da yadda za mu yi da shi. Allah, kar ka yadda ya koma. Allah, kar ka yadda ya koma, kar ka yadda su koma, dan so koma za mu ci su, ba mu san kuma yadda za mu yi ba. Wallahi alazim, ya mu talakawan Najeriya, mu lazumta, domin gashi tudfi'il masaiba wala balaya bi iznillah. Hadisi ne gangariya nan ya markaɗe mana saboda yayi littafin nasa a taƙaice ne. An gane, sadaka tana ije masifu da bala'i. An gane, wa min a'zami sadaqati, malam ya ce yana daga mafi girman sadakar da zaka yi, suqyal ma'i, shayar da ruwa. Jama'a, in ka ce, "Malam, wata sadaka zan fiyayya?" Sai mu ce ma ka ringa shayar da ruwa. Ko a kwanakin nan, malam, sai ruwa mai sanyi ka fito da shi ƙofar gida, mutane su ringa sha. Kaga yadda yake tsananin zafi. A kafa rijiya, malam, an gane, jawo musu bohol, jawo musu ruwa, malam. Jama'a, ku yawaita, ku kalli yadda mutanen garin nan suke shan wahala wajen ruwa. Idan an yi bohol ɗaya a unguwa bai isa ba wallahi, domin za ga wajen mutum 100 suna layi. To matsa can gefe ka ƙara yin wani, matsa can gefe ka ƙara yin wani, matsa can gefe ka ƙara yin wani, malam. Saboda me? Saboda hadisin Sa'd bin Ubada, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na je kai na ce, "Ya annabin Allah, babata ta mutu, amma da Allah ya hore mata baki da ta yi min wasiya. Shin kana ganin zan yi mata sadaka Allah zai bata lada?" Duk mutumin da ya yi mamacinsa sadaka, Allah yana kai ladan. Ka ba da sadaka ka ce, "Allah, na yi ne dan babana," Allah zai na ba shi ladan. An gane, ana yi. An gane, idan wani ne ya ce na yi sadaka dan wani, ba a yi. Ku ringa kiyayewa da kyau. Sai Annabi ya ce, "Ƙwarai ma kuwa za ka yi." Sai ya ce, "Wace sadaka ce ta fi?" Sai ya ce, "Saqayul ma'i, ka je ka shayar da ruwa, ka je ka shayar da ruwa, malam." To don haka, ya ku bayan Allah, mu kula, ko ta haƙa rijiya, ko ta samun wani ruwa mai sanyi, an gane, a kawo al'umma, malam, ko a ainihin kawo, an gane, irin robobin nan na ruwa masu sanyi, ai tarawa kai tawassali da wannan aiki da kai, malam, Allah zai ma. Allah ka datar da mu. Saboda Annabi ya ce duk inda aka shayar da wata ainihin hanta ɗanya akwai lada, ko ta kafiri ce. Wasiya ta ƙarshe ta 10, addu'a ranar Arfa, kada mai sakaci da ita. Daman can ya gaya ma falala azumin ranar Arfa. To ranar Arfa tana da falala, babu wata rana da ake son a yawaita addu'a irin ranar Arfa. Addu'ar ranar Arfa, jama'a, karɓaɓɓiya ce. Ko kana filin Arfa ko kana gida, ga azumi a bakinka, jama'a, a kula da ɗaga hannu a yi addu'a, a yi addu'a, a yi addu'a. Idan la'asar ta yi, ba a son kai komai. Magabata ba sa komai, zama suke su ta karatun Qur'ani, suna zikiri, suna daga hannu. Da kayi zikirin, kayi zikirin, a tsatsakin zikirin sai ka daga hannu: Allah ga mu, Allah ga shi, Allah ka biya mana kaza, Allah ka yi mana kaza, Allah ga ƙasar mu, Allah ga ƙasar mu, Ubangiji ga ƙasar mu, Allah, azzalimai sun mamaye ta, azzalimai sun mamaye ta, kai mana magani. Allah zai yi. Yace amma ana son a cika sharaɗai na addu'a yayin da za a yi addu'ar na ɗahara, a yi alwala, a yi sallah raka'a biyu, a kalli alƙibla, a ɗaga hannaye, an gane, a kaskantar da kai ga Allah, a yi kuka, malam, sannan a yi wa Allah kirari, a rufe da salati ga Annabi, a yi addu'a da sunayen Allah, an gane, da sufofin Allah. Ana labu dunkulallun addu'o'i, Annabi ne kaɗai yake da dunkulallun addu'o'i, min jawami addu'o'i. Ɗin nan na sha tuttura muku wani littafi da aka tattare addu'o'in Annabi guda 50, aka samu min jawami addu'o'i. An gane, duk addu'o'in Annabi dunkulallu ne, malam. Dan Annabi ne zai ma addu'a ya ce, "Allahumma, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Ita gare in kana zamta dunkulalle addu'a ce. In ka ce hasana, duk abin da kake buƙata a gidan duniya na gardi na daɗi akwai a ciki. Idan ka ce hasana, duk abin da kake buƙata a lahira akwai a ciki. Don hasana a lahira mecece? Aljanna ko? Hasana kuma a gidan duniya suna da yawa. Sai Allah ya baka mace ta gari ko Allah ya baka gida wadatacce ko ya baka abin hawa lafiyayye, ya baka ƴaƴaye, an gane, managarta ko ana gane ne, masu biyayya ga Allah ko ya yassare ma wadatar ka da arzikinka a cikin garinku, ba kana tafiye tafiye ba, an gane, yan ne yan kidnapping suna barazana da kai, ana ganewa, an gane, suna kai ma farmaki.
Eh, shi ma wannan yana daga cikin hasanatan. Wallahi malamai da suka ringa bayanin hasanatan hasanatan, duk wani abu kyakkyawa da kake buƙata a duniya yana ciki, ita gare ta ishe ka. Kai zikiri, kai zikiri, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Imam an-Nawawi ya ce fiyayyar addu'a da za a yi a shekara kakaf ita ce addu'ar da za a yi ranar Arfa. Kaga annabi da ya lakanta mana ma sai ya lakanta mana la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi ake so ranar Arfa a yawaita yi, da kayi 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 ka daga hannu sai a soka bukatun. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai daga hannu, Allahumma sabba alayya alkhayra sabban sabba wa la taj'al aishi kaddan kadda. Allahumma sabba alaina alkhayra sabban sabba wa la taj'al aishana kaddan kadda. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Ubangiji yana da falala, yana da baiwa. Shine ya rufe da hadisin da Allah yake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa a'titu kulla insanin masalata ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mihyatu idza udkhila al-bahra. Allah yana da alkhairi, Allah yana da buɗe, Allah yana da kyauta, mai arziki ne na ƙarshe. Yace da mutanen farko da na ƙarshe, da mutanenku da aljanunku, an gane, da kowa za ku tattara a guri ɗaya, kowa ta tambaya ta abin da yake so. Allah yi min kaza, yi min kaza, in bashi, in bashi, in bashi. An gane, Allah ya ce wallahi ba ku tauyi komai daga arzikina ba, ba ku tauye ni da komai ba daga arzikina. Idan za ku tauye ni, ga misali, ka je ka samu ruwan teku, ruwan baharul muhit wanda ya zagaye duniya, ba ruwa sama da shi, ka samu allura ka soka ta a ciki, ta dan dago dago wannan da za ta yi, dan wani ruwa ɗin zai ɗigo. An gane, dan Allah wannan ɗan ruwan da ya ɗan ɗago ɗin nan ya tauye wannan ruwan, ruwan ma me san an tauye shi. To a takadiri kamar haka ne, duk bukatunku idan kuka zo da shi na biya muku, ba ku tauye ni da komai ba. Idan da za ku tauye ni kamar wancan ne, in wancan ɗigo ɗayan nan da allura ta ɗago in ya tauye wannan ruwan, ni ma kun tauye ni kenan, ji Allah. Shine ma'anar karatun. Saboda ku sani ya bayan Allah, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne, mai yawan karɓar addu'a ne, an gane, mai ji ne. Don haka mu zage don tsaya waɗannan kwanakin, hasatan ranar Arfa da ranar sallah. Ina ƙara jaddada muku jama'a, mu tsananta addu'a akan ainihin wato yanayin ƙasar nan. Allah mai iko ne, in ya ci gaba ma ya canza mana shi, ya tsare ya zalunce mu. Amma abin da Tinubu ya tattako ya taso gaba ɗaya baya ƙauna 'yan arewa, baya ƙaunar mu musulmai. Kafirai ya fi so, kiristoci ya fi so, kudu ya fi so. Duk abin da yake yi azzalumi ne na ƙarshe. An gane, duk ɗan arewa mai hankali in yi nazari ya san da wannan. Sun ce a gaya muku ya ku mata, ya ku mata, an ce a gaya muku don ku ne mafi yawa da kuke zaɓe. Mafi yawa mata sai ka ga 100 a kan layi, amma namiji biyar ne. To ya ku mata, an ce a gaya muku, idan kuka fita zaɓen nan kuka zaɓi Tinubu, kun jawo kanku bala'i, kun ƙara jawo kanku masifa da bala'i. Idan a masu ainihin wato takarar nan suka fito, aka ga lallai a cikin su dai yanzu mutum uku muke tunani, akwai Tinubu, akwai Obi, akwai Atiku. To lallai ku je ku zaɓi Atiku. An ce a muku karatu na ƙuru-ƙuru, a daina cewa ku zaɓi kurin wanda kuka ya fi cancanta. Ba wani batun a ce ku ga wanda ya fi cancanta. Babu zancen cancanta a Tinubu, babu zancen cancanta a Obi. An gane da kyau ko? Eh, domin daga Tinubu ne za mu faɗa wani Tinubun da ya fi Tinubu bala'i. Babu shi wannan. Amma idan Atiku ya tsaya, a je a zaɓi Atiku. Sun ce a gaya muku ya kuma ta ƙuru-ƙuru, don bai wannan karatun ba, ba wani jin nauyi da jin kunya. Mutumin da yake zalunta ka ƙuru-ƙuru, ka tsaya ka ce za ka ji wani nauyinsa, ko wanda kake tunanin dan gaba shi ma idan an zaɓar zai linka wannan ainihin zalunci ne. Ina wani alheri ga Obi? An gane, da ya kwatanta a baya ya ga an gani. An gane, ya kwatanta a baya baya ƙaunar musulmai, baya ƙaunar ɗan arewa, arne ne gangariya. Sannan a ce wai shi za mu je mu zaɓa, mu ce ya gwanda shi da Tinubu, ko mu ce ya yi gwanda shi da Atiku. An gane, an magana ka ce ai duk ɗaya ne. Eh, duk ɗaya ne, duk azzalumai ne. Amma a cikin so ne fi dama dama, muna ganin Atiku ya fi dama dama. Ya kuma ta idan Atiku ya tsaya, ku je ku zaɓar. Da Allah ana ganewa, an ce mu ringa gaya muku ƙuru-ƙuru, saboda wayan kana ga musu ko ga zaɓen da ya fi cancanta, shikenan wai daƙiƙai ne haka aka ce. Ku je ku ƙara jefa kanku cikin masifa da bala'i. An gane, a zo gaba ɗaya arewa mu a kore ku wallahi, ko ta gagare ku zama. Ina fatan an gane. Zaga dai yanzu wasu guraren ya gagara a yi noma, kuma noman nan da ita take riƙe arewa.
Aƙalla a rasuwan nan da muka yi, jama'a, akwai wani bawan Allah da ya tafiye tafiyen Najeriya, an gane, garuruwan Najeriya, ya ce ba inda ban shiga ba. Shi yake ban labari, ya ce a nan arewa, a nan ɓangaren Katsina, ya ce wallahi a gabana aka yi. Ya ce akwai wani mutum da yana noma masara sama da buhu 2,000, 3,000 haka yake noma masara a garin nan. Ya ce yanki da yafin suka kama shi, dama su ake a daina noman, suka ce miliyan 50 za a bayar. Ya ce wallahi sai da aka yi miliyan 50 ɗin, da ya rage saura miliyan 5, suka ce daga nan zuwa rana kaza in ba kawo ta ba, an gane, to mun sa mata haraji. Ya ce da ba ka bai da su kara harajin babura ɗirka ɗirka guda biyar wanda suke hawa su rinka yawan nan, an gane, da fasta ta fetur guda biyar. Aka ɗauki babban ɗansa da direbansa suka tafi suka kai, suna zuwa suka riƙe babban ɗan da direban da uban, suka yanka su, suka ce a yi musu jana'iza. Akwai kaskancin da ya fi wannan? Wannan labari kaɗai ya isa. A Najeriya, a arewa, a nan Katsina, akwai kaskanci da wulakancin da ya fi wannan, malam? An gane, a gigita ku, ku daina noman ne, malam. An gane, ku ta mutuwa a banza, malam. Saboda haka mu zage dan tsaye da addu'a, dama ta same mu. Allah gafurur rahimun ne, jama'a. An gane, yana kallo kuma yana ji. To mu shagwaggwabe, mu wa Allah kuka, mu yi aiki kyawawa, mu nemi ainihin wato tawassuli da waɗannan ayyuka. Allah ya yi mana masifin nan da bala'in nan da yake cikin wannan ƙasa tamu da wannan ɓangare namu na arewa. Allah ya kawo mana ɗauki. Allah mai iko ne ya kawo mana ɗauki ta kowane ɓangare. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana dhunubana, Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazlana wa jiddana wa amdana wa kullu dhalika indana. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazlana.